Za mu fara da Suratul Duha. Zan karanta mana Suratul Duha. Bayan na karanta mana, sannan zan zo in fassara mana ita a taƙaice. Bayan mun fassara ta a taƙaice, wanda tsarin da za mu bi kenan, sai kuma mu zo mu ji waɗansu daga cikin abubuwan da malamai suka yi tsokaci game da su a wannan sura, surori masu girma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. هذه هي سورة الضحى، وهي السورة 93 على ترتيب المصحف إذا بدأنا العد من أول سورة الفاتحة إلى آخر القرآن. فهمتم؟ Wannan ita ce Suratul Duha, ita ce sura ta 93 idan muka fara kirge a wato daga sama kenan, daga Suratul Fatiha muka yo hannas. Sannan hadhihi sura min as-suwar al-makkiyya ala rajih, tana daga cikin surori 'yan Makka, wanda haza sai takarraru ma'ana kathiran. Za mu yi ta maimaita wannan kalima, as-suwar al-makkiyya was-suwar al-madaniyya. Wal khulasatu أن العلماء اختلفوا في تحديد المكي والمدني إلى ثلاثة أقوال. Akwai magana uku. Waɗansu suna cewa السور المكية هي ما كان خطابا لأهل مكة، والسور المدنية ما كان خطابا لأهل المدينة، وهذا القول ضعيف. Waɗansu daga cikin malamai suna cewa السور المكية ما كان فيها أيها الناس، والسور المدنية ما كان فيها يا أيها الذين آمنوا، وهذا القول أيضا فيه ملاحظة. والقول المختار هو القول بأن السور المكية هي السور التي نزلت قبل الهجرة، والسور المدنية هي التي نزلت بعد الهجرة. فهذا هو قول المختار عند أهل العلم. يقول الله تبارك وتعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم. وطبعا تعرفون الخلاف فيما يتعلق بالبسملة، هل هي آية في كل سورة من سور القرآن أو هي آية من سورة الفاتحة، على خلاف بين أهل العلم، ليس هنا محل ذكره. بسم الله الرحمن الرحيم, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wadduha, Allah maɗaukin sarki yana rantsuwa da hantsi, wanda za mu zo mu ji saɓanin malamai game da wannan. Wallaili idza saja, Allah maɗaukin sarki yana rantsuwa da dare a lokacin da wato ya lulluɓe da duhunsa, shine saja. Akwai tafsiri na malamai wanda za mu zo mu ji mai malamai suka ce.
Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ubangijinka bai yi bankwana da kai ba, ko kuma bai ƙyale ka ba, wa ma qala, bai yi fushi da kai ba. Walal akhiratu, haƙiƙa ta ƙarshe, khairun laka min al'ula, ita ce tafi ma alkhairi akan ta farko. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannan Ubangijinka zai baka kyaututtuka daban-daban, fatarda, har sai ka yarda. Alam yajidka yatiman fa'awa, ashe Ubangiji bai same ka maraya ba, sannan ya tattaro ka, ya kusanto da kai, ya baka kulawa. Wa wajadaka dallan fahada, sannan ya same ka ba akan shari'a ba, ya zo ya shiryar da kai zuwa kan hanya madaidaiciya. Wa wajadaka a'ilan fa aghna, Allah maɗaukin sarki ya same ka talaka, baka da shi, ya zo ya wadatar da kai. Fa ammal yatima, amma shi wanda yake maraya, fala taqhar, kada ka rinjaye shi, ka kaskantar da shi, ka wahalar da shi, ka cutar da shi. Wa amma sa'ila, amma wanda ya zo yana tambaya, fala tanhar, kada kai mai tsawa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, game da ni'imar Ubangijinka ka faɗe ta, ka faɗa wa kowa ce Allah maɗaukin sarki ya ma ni'ima. Za mu fara da sababin nuzul a taƙaice, wanda kamar tunda yanayi ne na daura kuma ana so mu gama wannan muƙarrar ɗin yau gaba ɗaya, wani abin sai dai mai ishara ya zuwa gare shi, ko kuma mu faɗi mai malamai suka fi rinjayewa game da shi. A kusan mun san السور القرآنية تنقسم إلى قسمين، هناك قسم نزل بسبب، وهناك قسم نزل ابتداء من غير سبب. Haka ake kasa السور القرآنية. ولكن السؤال هنا لكم جميعا، هل الجانب الذي نزل بسبب هو الأكثر أو الجانب الذي نزل من دون سبب؟ نعم، من دون سبب. To shi yasa za mu ga mafi yawan surorin da suka sauka a cikin Alƙur'ani ba wani dalilin saukarsu, hakan Allah maɗaukin sarki ya saukar da su li hidayatil khalq. Amma akwai suwar allati nazalat bi sabab, ka hadhihi sura, suratul Duha, wanda malamai suna ambatar sababi uku na sauka wannan sura. Sababi na farko shine a hadisin da aka karɓo daga Jundub ibn Sufyan radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa ishtaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam falam yaqum laylatayn aw thalathan. Shine manzo Allah sallam ya dan samu rashin lafiya haka, har ta kasance bai tashi yayi qiyamul layli ba dare ɗaya ko kuma dare biyu kai ko dare uku. Sai wata mata ta zo take cewa, ya Muhammad, inni la arju an yakuna shaytanuka qad tarakaka. Subhanallah. Kun ga irin jur'a da rashin kyautawa da rashin mutunci na wannan mace, saboda me? Wahayin da ake saukawa manzon Allah sallam ta kira shi da me? Shaytan. Ta ce la arju an yakuna shaytanuka qad tarakak, shine wahayi da ake zuwa manzon Allah sallam cewa ta ambace shi shaydanci, wal iyadu billah. Take cewa na ga bai zo wurinka ba, wahayi bai zo ma ba, lailataini aw thalathan aw akthar. To sai Allah madaukin sarki ya saukar da wannan sura, wadduha wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Wanda wannan sabab a muttafaqun alai, wato kun ga akwai shi a cikin Bukhari da Muslim, kaga ba magana kan cewa menene ingancinsa, ina fata mun gane. Akwai sababin da yake kama da wannan wanda Imam Tirmidhi rahmatullahi alai ya fitar da shi, wanda za mu ce kusan ya ƙunshi nafsin abin da wancan ya kunsa, sai dai ɗan ƙari a kaɗan ko kuma ragi.
Shine Imam Tirmidhi bai ambaci falam yaqum laylataini aw thalathan ba, amma akwai ƙari da yi na cewa shi wannan sahabi yake cewa ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a to lokacin da ya kasance sun kasance a wani kogi, to sai ɗan yatsa manzon Allah sallam ya sami ciwo haka har ya kumbura. Sai manzon Allah sallam ya kalli wannan yatsan yana cewa hal anti illa usbi'in dumiti wa fi sabilillahi ma laqiti. To wannan waɗansu daga ciki da suka ji haka sai suke cewa ai manzo Allah sallam Jibrilu ya yi jinkiri da wahayi a kan shi, ma'anarsa cewa an ƙaurace manzo Allah sallam, sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da wannan aya. To za mu ga bambancin wacce riwaya da muka ambata ta farko da wannan ta biyu. Akwai lafazin falam yaqum laylataini aw thalathan a waccan, wannan kuma babu. Kuma abin da malamai dai suke cewa wacce riwaya ta Bukhari hiya al-asah, ita ce tafi. Kuma wannan riwaya da muka ambata daga Imam Tirmidhi rahimahullah, akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri wanda ake ce mai Imam Thalabi, shi ma ya ambace ta a cikin littafinsa Al-Kashf wal Bayan da wata siga daban, amma dai kusan duk ma'anarsu ɗaya ne. Za mu ce kusan duk riwayat da suka yi riwayar sabab na farko, idan aka ce wata mata ta zo ta faɗi kaza, abin da suke cewa ita ce a Ummu Jamil da suke faɗa, wadda mun san ita ake cewa Al'aura a Ibn Harb, kuma ‘yan uwa ce ga Abu Sufyan ibn Harb. Mun san kuma tana daga cikin ashaddun nasi ida'an li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce Allah ya faɗe ta a cikin suratu Al-Masad, wanda za mu zo wa mara'atuhu hammalat al-hatab, za mu zo wannan sura. To wannan kusan shine a sababi na farko game da saukar waccan wannan sura mai albarka.